بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, abin bauta na gaskiya, wanda yake mahalicin kowa da komai kuma mamallakin kowa da komai, mai sarrafa dukkan bayi ga irin abin da yake zaɓin shi, ba zaɓin bayi ba. Allah madaukakin sarki shi ke sarrafa duniyar nan baki ɗaya da abin da yake cikinta zuwa ga abin da ya zaɓa kuma yake so. Bayan nan, Allah Maɗaukakin sarki shine yake da kyawawan sunaye da kuma siffofi maɗaukaka, wanda ba ya da abokin tarayya cikin komai daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya cancanci kowane nau'i na ibada. Allah muke roƙo da ya tsare mu daga yin shirka muna sane, ya kuma yafe mana abin da ba mu sani ba na laifi. Muna cikin wannan fasali na wato inda yake cewa faslun, rabewa, madkhalul khatarat, wato abubuwan da suke gittowa, wato mashigarsu. To a ciki mun yi maganan akwai abubuwan da bawa zai janyo abin da zai zama amfanin shi a duniya, zai kuma janyo abin da zai zama cutuwar shi a duniya, zai janyo kuma abin da yake maslahar shi a lahira, zai kuma janyo abin da zai tunkuɗe mishi cutuwa a lahira. Wayannan mun yi maganan su. Al-khatarat ɗin nan suna karkasuwa ne zuwa ga wayannan asillai wato guda huɗu. Sannan kuma to ana shafi na 167 za mu soma yanzu. Wanda suka sa shafi wancan satin za su iya gani. Sai akwai abubuwa guda huɗu da muka karanta, yau za mu tashi na biyar. Na farko, mun yi bayani akan tunani game da ayoyin Allah da aka saukar da su, da kuma hankaltansu da fahimtarsu da fahimtar manufa daga gare su, dalilin da ya sa Allah ya saukar da su, wato shine waɗannan abubuwan da na ambata, ba wai don a dinga rerayawa ba. Wannan rerayawa wata hanya ce domin a fahimci cewa a fahimci ayoyin, a hankalce su, a kuma fahimci manufar Allah domin yin aiki, wato a riƙi tilawa ta zama hanya ta aiki. Sannan na biyu, sai wato yin tunani cikin ayoyin Allah da ake wato ganin su, kuma wa'astuwa da lura da su, da kafa hujja da su akan sunayen Allah da siffofin shi da hikimar Allah da kyautatawar Allah da nagartar shi da kuma kyautan shi. Allah ya kuɗaitar da bayan shi akan su yi tunani cikin ayoyin shi, su kuma lura da su, su hankalce su, ya kuma yi suka ga wanda suke gafalallu. Sai na uku, tunani cikin ni'imomin da Allah ya wa bayi da kyautatawa da ni'imtawa halittun shi da ya yi ta hanyar ni'imomi iri daban-daban, da kuma cewa gafara Allah na da faɗi, rahamar shi na da faɗi, da kuma haƙurin da Allah ke yi da bayan shi. Wannan wato abin da suke samarwa a cikin zuciya, suna gadon da zuciya sanin Allah da kuma san Allah da jin tsoron Allah da ƙaunar Allah, ma'ana kenan yin buri na abin da bawa zai samu a wurin Allah, da kuma dawwammamen tunani a cikin haka tare da wato kafuwa wurin tunanin. Wannan ke rina, ke sa zuciya ta rine wajen sanin Allah da san Allah, wato cikakken rinewa. Sai na huɗu shine inda bawa zai dinga yin tunani game da aibobin rai da kuma cututtuka da masifu irin na rai, da kuma aibobin abin da yake aikatawa na aiki, irin abubuwan da musulunci ya tsangwama ya soka. Wannan tunani ne mai girman amfani, kuma wannan ƙofa ce wacce take alherin ta buɗe yake, kuma.
Kuma tasirin haka yana tabbata wajen wato karya wannan wato mummunan nufi da rai ke ma wato jiki. Duk sanda ya zamanto cewa irin hakan ka iya karya abin da rai ya yi nufi na ɓanna, to za ka samu cewa zuciya za ta samu wato natsuwa, za ta kuma samu wato rayuwa wacce take mai kyau. To yau za mu tashi na biyar. A na biyar ɗin shine a nawa yake nuna shafi na ɗari da wato 67. Kawun gani sun gaya ma kowa shafi da ya duba. Ya kamata a dinga sa alama ko? To a irin wannan shafi na 146 shi wannan ya nuna. Shafi na 146 inda za a ga ya sa da green alkhamis na biyar, nan ne za mu tashi. Alfikiratu fi wajibil waqti wa wazifatihi. Kowa ya ga wurin ko? Nan ne inda za mu tashi. Nan ne inda za mu tashi insha Allah. To ya ce mana alkhamis na biyar, alfikiratu tunani, fi wajibin waqti wa wazifatihi, game da abin da ya wajaba kan lokaci da kuma aikin lokaci. Da yawa mutanen da yawa da ka gani, in ka ga mutum ya ci nasara a rayuwa, to ya yi amfani da lokaci ne da dama da Allah ya bashi. In ka ga mutum ya taɓe a rayuwar shi, to bai yi amfani da lokacin da Allah ya bashi ba, ya yi watsi da lokacin. Shi yasa wajibi ne mutum a lokacin shi, komai yana da lokaci. Kana da lokacin cin abinci, kana da lokacin kwanciya, kana da lokacin aiki, ka kiyaye lokacin sallah, ka kiyaye lokacin zuwa neman ilimi, ka kiyaye lokacin fita domin aiki, lokacin harkoki, ka kiyaye lokacin wani wanda ya baka don ƙulla wani alheri, alƙawarin da ke tsakaninka da wani. To duk wannan su ne ke sa sai mutum ya ci nasara. Amma idan mutum bai tsare lokaci ba, to shine za ka cewa rayuwar shi ta lalace. Da yawa duk wanda ka ga yayi asara ya samu asali ne daga lokaci. Da fatan mun gane wannan ko? Wa jam'ul hammi kulluhu alaihi, duk kuma wata himmarka ka tattara ta kan lokaci. Fal'arifu ibn waqtihi, duk wanda ka gan shi masani to dan lokacin shi ne, ma'ana yayi amfani da lokacin shi. Fa in ada'ahu, idan kaga bawa ya tozartar da lokaci, da'at alaihi masalihuhu kulluha, duk maslaha ka gabaki ɗaya to za su tozarta. Shi yasa ka kiyaye lokacin 'ya'yanka, kada ka bar su kullun cikin kallon TV, cikin yin game, cikin yin wasanni. To a nan ne shikenan rayuwarsu sai ta taɓarɓare. Wajibi ne sai ka kiyaye musu, ka nuna musu muhimmancin wato lokaci. In sun je makaranta, ka nuna musu cewa aikin yau yau ake yi, idan ba a yi ba yau to na gobe ba zai tsaya jiranka ba, na gobe ma zai zo ya haɗu, na jibi ya haɗu. A haka a haka sai aikin ya zo ya fi ƙarfin mutum. In ya fi ƙarfin mutum shikenan sai ya aje ya fasa, shikenan mutum ya taɓe kenan. Ta nan ne ake samun matsaloli. Fa jami'ul masalih, dukkan abin da yake maslaha, ma'ana abin da ke gyara ka, innama tansha'u min alwaqti, suna faruwa ne saboda lokaci. Fa mata adaa alwaqta, duk sanda bawa ya tozartar da lokaci, lam yastadriku abadan, wannan maslahan ba zai iya cin mata ba. Wannan amfanin da ya tattara kan lokacin ya riga ya wuce. In gane ai ko? Ya riga ya wuce. Qala Shafi'i rahimahullah, Al-Imamu Shafi, Allah ya ji kanshi, ya ce: sahibtu sufiya, na abokanci sufaye, falam astafid minhum, amma abokantakan da na yi da su ban fa'idanta ba daga gare su, siwa harfai da sai harufa biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin harufan da suke cewa, qauluhum, cewarsu, alwaqtu sayfun, lokaci takobi ne, fa in lam taqta'ahu, idan baka yanka lokacin ba, qata'aka, shi sai yanka ka. Wa zakara al-kalimata al-ukhra, sai kuma ya ambaci ɗaya kalman, ya ce wa nafsuka, ranka, in lam tashghalha bil haqqi, in baka shagalantar da ranka da abin da yake wato mai kyau ba, wa illa, in ba haka ba, shagalatka bil batil, ita sai ta shagalantar da kai da banna. Ranka idan baka yi ƙoƙarin dora ta akan wani abu na gaskiya mai kyau ba, ka bar ta haka, to ita sai ta taho ta dora ka akan banna. Haka ne take. Shi yasa duk 'ya'yan da kaga sun lalace, da duk mutanen da kaga sun lalace, ba su samu sun ɗora rayuwarsu ne akan gaskiya ba, sai rai shi kuma sai ɗora su akan ɓanna. Shi yasa sai ga abu ya lalace. Shi yasa ake gudan wato zaman banza, zaman kashe wando, don saboda abin da ke biyowa, abin da zai biyo baya sakamakon zaman kashe wandon. Fa waqtul insan, lokacin mutum, huwa umruhu, shine rayuwar shi, fil haqiqati, ga haqiqanin gaskiya, wa huwa madatu hayatihi al abadiyya, kuma shine wato tsagwaran rayuwar shi ta har abada, fi na'imil muqim, a cikin ni'ima wacce take dawwamammiya, wa madatul ma'ishatil adank, kuma ita ce tushe na rayuwar kunci, fil azabil alim, cikin azaba mai radadi. Wa huwa yamurru, kuma lokaci wucewa yake yi, asra, wato mafi saurin wucewa, min marrin sahab, daga wucewan girgije. Lokaci tafiyan shi ya fi tafiyan girgije sauri. Shi lokaci haka yake. Kana ganin yadda girgije ke tafiya cikin sauri ko? To lokacin ka ya fi shi sauran tafiya. Haka abun yake. Fama kana min waqtika lillah, duk abin da yake na lokacinka ka ware shi saboda Allah, ma'ana ka ware wa Allah lokacinka, wa billahi, kuma ka ware lokacin dan Allah, fa huwa hayatu, to wannan ne rayuwarka, wa umruhu, kuma wannan ne dukka wato rayuwarka. Wa ghairu zalika, duk abin da ba wannan ba, laysa mahsuban min hayatihi, ba abin ƙirga ba ne ba a rayuwarka. Wa in asha fihi ishal baha'im, idan ko mutum ya rayu irin rayuwar dabbobi, fa idza qata'a waqtuhu, ko fa idza qata'a waqtuhu fil ghafla, idan ya yanka wa kanshi lokaci wajen rafkana, ma'ana mancewa da Allah, wa shahawa, da wajen biyan bukatun sha'awar shi, wal amanil batila, da gurace guracen ƙarya, wa kana khaira ma qata'ahu bihi an-nawm wal batala, sai zamanto cewa mafi alherin abin da ya yanka shine bacci da zaman kashe wando. To famarrat hadha khairan lahu min hayatihi, fa mautu hadha kai khairan lahu min hayatihi. Wannan ya mutu ya fi alheri ma ga ci gaba da rayuwar shi. Inda ya zamanto cewa haka zai tafi, har gara ya mutu don kada ya ƙara ɗora wa kanshi nauyi, ya fi mishi alheri. Muna gane ai ko? In ka lura ga irin matsalolin da ake samu kenan a yau. Mun fahimta ko? Babu takaici na a yau irin yanayin yadda yara suke a yau. Daga mutum ya kai shekara 40 har yanzu yana ɗaukan abinci a gida. Ɗan shekara 40 fa, wanda kun san dai mutum ya shekara 40 yana da wuyan maimaita su ko? 30 ne ba wuyan a maimaita, ko 20 ba wuyan a maimaita, amma 40 a ƙara maimaita su ba da wuya, sai wani da wani. Wai har lokacin yana ɗaukan abinci a gida. Gari zai waye, za a yi abinci a taso shi, yana can kwance yana bacci. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba a irin rayuwar da ake yi.
Cikinta a yau. Wa idza kana al-abdu, idan bawa, a ina ganin ne ko ba nan ba ne ko? Eh, nan ne din kenan. Wa idza kana al-abdu, idan bawa ya kasance, wa huwa fi salati, yana cikin sallah shi bawa, laysa lahu min salatihi illa ma aqala minha, ba abin da yake da shi cikin sallan sai irin abin da ya iya hankalta. In gane ai ko? To fa laysa lahu min umrihi illa ma kana fihi billahi wa lillahi. Kinan babu wani abin da ya rage a rayuwar shi sai abin da ya zamanto dan Allah ya yi shi kuma saboda Allah. In gane ai ko? To kaga amfanin kenan. Wa ma ada hadhihi al-aqsam, amma abin da baya cikin wayannan karkashe karkashe, min al-khatarat, na abubuwan da ke tasowa, wal fikr, da tunani, fa imma wasawis shaytaniya, ko dai waswasi ne na shaytan, wa imma amani batila, ko kuma burace burace na ƙarya, wa khida kadhiba, ko kuma abin da ya shafi yaudara na ƙarya, biman zilati khawatir musabin, wato daidai yake da abin da ke bugoma waɗanda suke cikin masifa, fi uqulihim, a cikin hankulansu, minas sakara, na maye, wal mahshushina, ko kuwa waɗanda suke ta'amuli da irin ganye na tabar wiwi, in gane ko? Wal mawsusina, da wanda suke cikin wato dimuwa, wa lisanu haula'i yaqul, kuma abin da halin da wayannan suke ciki ga abin da yake faɗi, inda kishafil haqa'iq, lokacin wato buɗe abubuwa na gaskiya. In kana manzilati fil hubbi indakum ma qad laqitu faqad dayya'tu ayyami. Yace in kana manzilati, idan matsayina ya kasance, fil indakum, a wurinku, fil hubbi, game da su, ma qad laqitu, shine abin da na game da shi, to faqad dayya'tu ayyami, na tozartar da kwanaki na. Umniyatun dhafarat nafsi biha zamanan wal yawma ahsabuha adghafu ahlami. Yace umniyatun, buri ne, dhafarat nafsi biha, wanda raina wato ya ribautu ko ta ribautu, biha, da wannan gurace-guracen, zamanan, lokaci mai tsawo, wal yawma, yau kuma, ahsabuha, ina tsammaninta, adghafu ahlami, sun zamanto yaye-yaye mafarki. Yace wa alam, ka sani, anna wurudal khatir la yadur, abinda ke bugowa tunani bai cutarwa, wa inna ma yadurru istid'a'uhu wa muhadathatu, abinda ke wato saƙe-saƙen zuciya bai cutarwa. Me ke cutarwa? Abinda ke cutarwa gayyato wannan saƙe-saƙen zuciyan da ba ta amsa abinda zuciya ke saƙa maka. Idan kana ba ta amsa, hakan ne ke cutarwa. Duk wani aikin ɓanna da ka gani ya faru, irin ayyukan ta'addancin da kake ganin ake yi, wanda har 'yan jarida su zo su ware mutum suna mai tambayoyi, to yanzu kai ya kaji, ko menene shawararka, shin ka yi da na sani da duk irin wannan? To ba komai ya jawo ba, shi wannan abin ne da yake taho mai a zuciya, sai ya tsaya wannan tattaunawan da su, yadda ya karɓi wayannan abubuwan. Fal khatir, abin da ke bugowa zuciya, kalmari, kamar mai wucewa ne, ala tariqi, a hanya. Fa in lam tastadi'ihi, idan baka kira shi ba, wa taraktahu, ka bar shi, marra, zai wuce, wan sarafa anka, ya rabu da kai. Wa in istada'aitahu, in ko ka kira shi, saharaka bi hadithihi, zai sihirce ka da zancen shi, wa khada'ihi, da yaudarar shi, wa ghururihi, da ruɗin shi. Wa huwa akhaffu shay'in, shine mafi koyuwan abu, ala nafsil farigha, akan ran da take wato ran ba komai ciki, bil batila, ta hanyar wato al farighati bil batila, wacce take ba komai cikin ta na banna.
Wa athqalu shay'in, kuma shine mafi nauyin abu, alal qalbi, akan zuciya, wan nafsi sharifati, da rai mai daraja, as-samawiyya, wacce take wato madaukakiya, al-mutma'inna, wacce take ta nutsu da abin da addini ya zo da shi. Wa qad rakkaba Allah subhanahu fil insani nafsaini. Allah madaukakin sarki ya ɗora wa mutum rai biyu, ma'ana rai biyu ne ke jikin mutum. Nafsan ammara, akwai rai mai umarni da ɓanna, wa nafsan mutma'inna, akwai kuma rai wacce take mai sa ma mutum wato natsuwa da abin da ya tabbata na addini. Wa huma muta'adiyatani, kuma su suna faɗa da juna, su waɗannan rayuka su biyu. Fa kullu ma khaffa ala hadhihi thaqula ala hadhihi, duk wanda yayi sauƙi kan ɗaya to ɗaya zai nauyi kan ɗaya. Wa kullu maltazzat bihi hadhihi, ma'ana duk abin da ya zama mai sauƙi kan wannan zai zama mai nauyi akan wancan. Duk abin alheri mai nauyi ne akan muguwar rai, ma'ana wannan ran da take mara kirki, mara alheri, duk abin alheri abu ne mai nauyi a kanta. Hakanan duk abin sharri abu ne mai nauyi akan wannan ran wanda yake in ba a bi shi an yi aiki da shi ba sai a koma ana da na sani. Wanda shine zaka ji irin wanda ake hira da su, ashe sun san daidai, da gangan suka yi, ganganci ne. Ta wani yana cikin wahala a manya-manyanta, sai ga wani yaro ana dukan shi, yaron yana kuka, ana tafiya da shi. Sai ce, da Allah ya kuke wahalar da wannan yaron, a daina bugun shi, a daina wahalar da shi. Sai aka ce baya son zuwa makaranta, baya son zuwa koyon aiki da aka tura shi. Sai ce ku ba shi kashi, irin haka muka yi, ga nan muna ta wahala. Gane ko? Ya ce ka ku ƙyale shi. Kuma ka ga wani abu guda ɗaya, kowa sai ya shiga rana. To zaman ka lafiya, gashin ka yana baki ka shiga rana, amma lokacin da gashin ka yayi fari ka ce lokacin za ka shiga rana, ka gama yawo ka shiga uku. To dole ne duk yadda za ka yi ka shiga rana kana da bakin gashi. Lokacin ne za a yi ta wannan gwagwarmayan, za a yi da kai lafiya lau, ka tara sanda ka tsufa ka riga ka kafa turaku na abin nan na ingantacciyar rayuwa a kowane ɓangare ka zaɓan ma kanka. In a ɓangaren sana'a ne, in a ɓangaren kasuwanci ne, in a ɓangaren aiki ne, kai ka riga ka kafa turaku. Amma kai sakaci ka zama ɗan gata, ɗan hajiya, to shi kenan ka zama salga kenan. Mutum sai ya tsufa sai dole ta same shi, shi kenan sai shiga rana. Mun fahimta ai ko? Ba abin da ya rage sai shiga rana da tsufa. To kuma kaga abu ba zai yi kyau ba dan ba wannan ƙarfin. Duk wannan suna daga cikin irin wayannan matsalolin wanda da yawa cikin mutane ba su gane ba. Wa kullu man tazzat bihi hadhihi ta'allamat bihi al-ukhra. Duk abin da kuma ɗaya daga cikin rayukan nan biyu wani ya ji daɗi da shi, to sai yawa ɗaya raɗaɗi. Abun ɓanna zai ma rai mai kyau raɗaɗi, abun kuma alheri zai yi ma maɓannaciya raɗaɗi. Falaisa ala nafsil amara ashaqqu min al'amali lillah. Rai da ke maka umarni da mummunan aiki, babu abin da yake mafi wahala ga wannan ran fiye da yin aiki saboda Allah. Wa itharuhu ridahu ala hawaha, da kuma inda ya zaɓi wato yarda Allah akan san rai, to abun na ma wannan ran da ke umarni da mummunan aiki nauyi. Walaysa laha anfa'u minhu, babu abin da yake mafi amfani a shi a ita mummunan rai fiye da wato san zuciya. Wa kaza laysa 'ala an-nafsi al-mutma'inna ashaqqu min al-'amali li ghayri Allah. Rai wanda ya natsu da hanya ta Allah bai da abin da yake mafi wahalar da shi fiye da yin aiki domin wani Allah. Wa ijabati da'il hawa, da kuma amsa ma mai kira zuwa ga sarrai. Wa laysa 'alaiha shay'un adarra minhu, babu kuma wani abin da yafi cutarwa a gare shi fiye da wannan. Wal mulku ma'a hadhihi an maimanatil qalb.
Sannan kuma mulki tare da wannan, wato duk yana nan tare da abin da ya shafi wato daman zuciya. Wal malik wal malakai, mala'ika, ma'a hadhihi, tare da ita wannan zuciya wacce take ta zaɓi hanyar Allah, an maimanatil qalbi, wato daga ɓangaren wato irin wannan zuciya da ta zaɓi dama, ta zaɓi alheri kenan. Wa shaytanu ma'a tilka, shi kuma shaytan yana nan tare da mai umuri da mummunan aiki, an mai sartil kalbi, daga gefen hagu na zuciya. Wal hurubu, yaƙi kuma musamiratun, yana ci gaba. La tadau auzaraha, duk wani kayayyakin yaƙi ba mai ajewa, illa an tastawfi ajalaha fi dunya, sai dai in ta cika ajalinta a nan duniya. Wal batil kulluhu yatahayyazu min ash-shaytan, duk inda banna take gaba ɗayan shi yana neman ƙarin ƙarfi ne tare da shaiɗan. Wal imara, da kuma yana neman samun sarauta ne tare da shaiɗan. Wal haqqu kulluhu, gaskiya kuma baki ɗayanta, ya tahayyazu ma'al malaki wal mutma'inna, yana ƙara samun ƙarfi ne tare da wannan mala'ika na alheri da kuma zuciyar take kan natsuwa da ayoyin Allah da hanyar Allah. Wal harbu duwalun wasijal, shi kuma yaƙi a yanda yake, wata ran kai nasara, wata ran ayi nasara akan ka, shine ma'anan duwalun wasijal. Ma'ana wani zubin mu samu nasara, wani lokacin kuma a samu nasara akan mu, shi yake nufi da duwalun wasijal. Wan nasr, samun taimako kuma, ma'a sabir, yana tare da haƙuri. Wa man sabara, wanda yayi haƙuri, wa sabara, ya ƙara haƙuri, wa rabata, yayi dako, wattaqallaha, yayi tsoron Allah, falahu al'aqibatu fid dunya wal akhirah, shike da kyan ƙarshe, shike da kyakkyawan ƙarshe a duniya da lahira. Wa kad hakama Allah ta'ala hukman, Allah ya tabbatar da wani hukunci, la yubaddalu abadan, ba a canja wannan hukuncin har abada. Annal aqibata littaqwa, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe suna tabbata ne ga masu tsoron Allah. Fal qalbu lawhun farighun, zuciya wani irin allo ne da ba a rubuta komai ba a jikin shi. Wal khawatir, abubuwan da suke tasowa, nuqushin zane ne, tun kashu fihi, da ake zanawa a cikin zuciya. Fa kaifa yaliqu bil aqli, to ta yaya zai dace ga shi mai hankali, an ya kuna nuqushu lawhihi, abin da za a zana a allan shi, ma baina kadhibin, tsakanin ƙarya ne, wa ghururin, da rudi, wa khida, da kuma yaudara, wa amani batila, da burace burace na ƙarya, wa sarabun, da ƙaularwalniya, la haqiqata lahu, ma'ana abun da bai da haƙiƙa, kawai kyallin banza. To fa ayu hikmatin, wace hikima ce wannan? Wa ilmin, wani ilimi ne wannan? Wa hudan, wani kuma irin shiriya ne? Yantaqishu ma'a hadhihi an-nuqush, ko yuntaqashu, da ake rubuta shi, ma'a hadhihi an-nuqush, tare da wayannan zane-zane, abubuwan da aka zana. Wa idza arada an yunqasha dhalika fi lawhi qalbihi, amma idan ya nufa a zana haka a cikin allon zuciyar shi, kana bi manzilati kitabati da ilmin nafi, daidai yake da rubuta ilimi mai amfani, fi mahallin mashghulin, a cikin wurin da yake ya shagaltu, bi kitabati ma la manfa'ata fihi, ta hanyar rubuta abin da bai da amfani. Fa in lam yufarragh al-qalbu min al-khawatir, idan ba a mayar da zuciyar ba komai ba, ma'ana an mai da zuciyar an kwashe komai an fitar da shi, min al-khawatir radi'a, daga cikin abubuwan da suke tasowa waɗanda suke rubabbu marasa amfani, to lam yastaqirra fihi al-khawatir nafi'a, abubuwan da za su taso masu amfani to ba su samu wurin zama ba, dan ko da suka zo sun tarar da an yi rubutu, amma in sun zo sun tarar da ba wani rubutu, shine za su zo sai su zauna wurin. Fa inna, domin su wa'annan abubuwa masu amfani, la tastaqiru, ba sa tabbata, illa fi mahallin farighi, sai a wurin da ba komai, kama kila, kaman inda aka ce ga abin da aka ce ɗin nan. Atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa wa sadafa qalban farighan fatamakkana. Yace atani hawaha, san zuciyar rai ya zo min, qabla an a'rifa al-hawa, tun kafin in san menene san zuciya. Fa sadafa qalban, sai ya dace da zuciya, farigan, dama ba komai ciki, Fata makana, sai ya samu wurin zama. To kaga abin kullun haka yake kenan. Da zaran sarrai ya taho, sai ya tarar da ba komai cikin ran, to shikenan sai ko ya samu karɓa. Shi yasa idan ka bar ɗanka ba karantar da shi abin da yake daidai ba, yana nan lafiya lau ba ɓatacce ba, baka nuna mai duk irin yadda rayuwa take ba, ka nuna mai yadda abubuwa, kuma Allah ya taimake ka, to yana gamuwa da abokanan banza sai ya bi su. Haka abin yake. Wali hada, saboda haka ne kafirun min arbabis suluki, mafiya yawa daga cikin wato jagorori na shiga hanya ta alheri, banau sulukahum, sun gina wannan shigar tasu ne ala hifdhil khawatir, akan tsare abubuwan da suke tasowa zuciya, wa alla yumakkinu khatiran yadkhulu qulubahum, kuma ta inda ba za su ba da daman wani mai ɗarsuwa ko mai tasowa ya shiga cikin zukatansu ba, hatta tafsirar qulubu farighatan, har sai zuciyar sun zama babu komai ciki, qabilatan lil kashfi, wacce tana karɓan wato yayewa, wa zuhura haqa'iqil ulwiyati fiha, da kuma rinjayen tabbatattun abubuwa na ɗaukaka cikinta. Wa haula'i, wayannan, hafizu shay'an, sun tsare wani abu, wa ghabat anhum ashiya, wasu abubuwa kuma sun faku ko sun rabu da su. Fa innahum akhallu quluba, domin su sun wato sun me wofuntar da zukata, ma'ana kenan sun me da zukatan ba komai, min an yatruka khatirun, na a ce wani abu ya shigo cikin zuciyan. Fa baqiyat farighatan la shay'a fiha, sai suka wanzu babu komai cikin zukatan. Fa sadafa ash-shaytanu khaliyatan, ko da shaydan ya zo sai ya dace da su ba komai ciki, shikenan sai ya samu gida. Kamar rami ne in an haka, in maciji ya zo ga ba kowa ciki, kaga sai shiga ya zauna. Amma har in akwai wani ciki, zai nemi faɗa da shi ne. In wancan ya fi ƙarfin shi, kore shi. In shi kuma ya fi ƙarfi, ya kashe, ya fitar da shi, sannan shi kuma ya zauna ciki. Fa bazara fiha al-batil, shikenan sai ya nemo iri na ɓanna ya dasa ciki, fi qawalib, cin abin da yake jujjuyawa, aw himamihim, ko kuma himmansu, annaha a'la al-ashiya wa ashrafiha, na cewa su ne mafi ɗaukakan abubuwa da kuma mafi darajarsu. Wa awwadahum biha, ya canza musu, anil khawatir allati hiya madatul ilmi wal huda, daga abubuwan nan da suke tasowa wanda su ne tushen ilimi da shari'a. To wa idza khala qalbu, idan zuciya ta wofinta, an hadhihi al khawatir, daga waɗannan abubuwa da suke ɗarsuwa cikin zuciya, ilimi da shari'a, in zuciya babu ilimi cikinta, babu shari'a cikinta, haka aka bai yaro ba a bashi ilimi ba, ba a tabbatar da shi a cikin shari'a ba, ja'a shaitan, sai shaitan ya zo, fa wajada al-mahalla khaliyan, sai ya samu wurin ba kowa ciki, fa shaghalahu bima yunasibu hala sahibihi, sai ya shagalantar da shi da abin da ya dace da halin abokin shi, dan ya samu aboki. Haythu lam yastati an yashghalahu bil khawatir as-sufliya, ta inda bai iya shagalantar da shi ba da wasu abubuwan da suke tasowa na ƙasa. Fashagalahu, sai ya shagalantar da shi bi iradati tajridi, wato da nufi na tsiraitarwa, wal faragh, da nema mai wato ya zame fanko, min al irada, daga nufi, allati la salaha lil abdi, wanda bawa bai taba samun gyaruwa, wala falaha, bawa bai taba samun nasara, illa bi an takuna hiya al mustawliyata ala qalbihi, sai in sun zo su suka mamaye zuciyar shi. Waye iradatu muradillahi, shine nufin abin da Allah ya nufa, addini na addini, al'amri wanda Allah ya yi umarni, allazi yuhibbu, wanda Allah ke so, wa yardahu, kuma yarda shi. Shi dan ya zo tarar duk babu, kaga shi ya samu wurin zama kenan. Wa yashghalu ihtimamahu, sai ya shagalantar da himman wannan abokin nashi, bi ma'rifatihi, da sanin shi, ala tafsili bihi, akan rarrabewa da shi, wal qiyamu bihi, da tsayuwa da shi, wa tanfidihi, da kuma zartar da shi, fil khalqi, cikin halittu, wa tatarruqu ila zalika, da shigo mai ta haka, Wa tawassulu ilayhi, da kuma saduwa da shi, bidukhuli fil khuluqi li tanfidi, ta fada ma ɗabi'un shi domin zartar da shi. Fa adallahum ash-shaytanu an dhalik, sai shaytan ya batar da su daga haka, bi an da'ahum ila tarkihi, ta inda ya kira su zuwa ga barin shi, wa ta'tilihi, da wofuntar da shi, min babin zuhudi, ta kofan wato kyamata, fi khawatir duniya, ga abubuwan da ke tasowa na duniya, wa asbabiha, da kuma sababbanta. Wa awhamahum, sai ya sa su cikin ɗimuwa, anna kamalahum, cewa babu yanda za ku yi ku cika sai ta wani hanya, fi zalika tajridi, sai zama cikin wannan tsiraitan daga alheri, tsiraita daga ilimi, tsiraita daga shari'a, wal faragh, da kuma ku zame fanko, ba ku ba ilimi, ba ku ba shari'a. Wa ya hata ya hata, wannan kuma nisar ta yi nisa. Innamal kamalu, abinda ake ce ma kamala, cika kenan, fimtila'il qalbi, ya tabbata ne wurin cikar zuciya, wa sirri, da kuma sirri, min al khawatir, daga abubuwan da ke tasowa, wal iradat, da kuma nufi, wal fikir, da tunani, fi tahsili maradir rabbi ta'ala, wurin tabbatar da duk abinda abun bauta Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su, min al'abdi, daga bawa, wa minan nasi, daga kuma mutane, wal fikir, da tunani, fi turuqi zalika, game da hanyoyin haka, shine at-tawassul ilayhi, saduwa zuwa gare shi. Fa akmalun nasi, wanda duk yafi mutane kamala shine wa aktharuhum khawatira, wanda ya fi su wato abubuwan da za su taso, wa fikran, da tunani, wa iradatin lidhalika, da kuma nufin haka. Kama anna an qasan nas, kaman yanda wanda yafi kowa tawaya a cikin mutane da nakasa, aktharuhum khawatir wa fikran wa iradatin li hududihi, wanda ya fi su wato abubuwan da suka taso na banna da tunani da nufi domin tabbatar da rabon shedan, wa hawahu, da sarran shi, aina kana, duk inda suka kasance. Wallahu almusta'anu, Allah ne kadai abin neman taimako. Wa hadha Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ga dai Umar dan Khattab, Allah ya yarda shi, kanat tatazahamu alayhi al-khawatir, abubuwan da suke taso mishi sun kasance suna turmitsitsi, fi maradi rabbi ta'ala, na abubuwan da suke yardar da Allah ne madaukakin sarki. To faruba masta'malaha fi salati, yakan so da yawa yakan an yi amfani da su a cikin sallar shi. Fa kana yujahhizu jayshahu, yana cikin sallah ma, a cikin sallah yake shirya wato inda sojojin shi da inda zai fuskantar da su, wato su je su yaƙi, fi salati, a cikin sallar shi. Kamar misali a sallah zai ce wani zan tura shi gabas maso yamma, kudu maso arewa, wuri kaza, yamma, gabas, yi ta faɗa wani shi zan sa da sojoji kaza, diye ne ga mataimakan shi na ɓangare kaza ta ɓangare kaza, ga ƙananan kwamandojin shi, duk yana cikin sallah yake wannan. A lokacin da yake sallah duk irin wayannan abubuwan da suke taso mishi. Mun fahimta ai ko? To ya kasance na haka. Fa yakunu qad jama'a bayna salati wal jihad, to sai ya zaman tuci kenan ya hada a cikin sallah da kuma jihadi. Kaman kana cikin sallah ne sai ashe sanda zaka taho ka ga wani mutum, ka baka hankalinka bai kai gare shi ba, sai da ka shigo sai ka ce kai, mutumin nan fa akwai alaman wato fuskar shi ma ta nuna alaman kunci, tufafin shi sun nuna alaman gajiya, jikin shi ya nuna alaman rashin ƙoshi da abubuwa. Kai ta wannan tunanin, sai kai ta wannan tunanin, to shikenan kaga a wannan tunanin sai ka tsara. To duk dai wannan yana daga ciki wanda a cikin sallar ka kai tunanin wani alheri kuma ka kulla wannan alheri tun kana cikin sallah. Ko kana cikin sallah kana nan kana kukkullawa, to ya kamata a yi kaza, a yi kaza, ka ba da umarni. Sanda ka to kaga akwai wata damuwa, ya ce to shikenan, misali kana inda sallah sai ka waya gida ka ce yanda za a yi a tafi kasuwa a so nama na 30,000, a siya kayan miya, a zo a dafa shinkafa kamar loka 5, kuma a taho da takeaway na wanda zai kai adadin mutane kaza, a zo a kawo mun yana daidai wuri kaza.
Kaga misali irin wannan alheri ne, kaga an haɗa sallah da ciyarwa kenan. Kana cikin sallah kuma ka shirya ciyarwa. Wa hada, wannan min babi tadakhulul ibadati fil ibadati wahida. Wannan wato wata ƙofa ce ta shigan wato ayyuka na bauta a cikin aikin bauta guda ɗaya. Wa huwa babun azizun, wannan babi ne, ƙofa ce mai buwaya, sharifun amma mai daraja, ma'ana ƙofa ce mai wuyar sha'ani, sai dai kuma tana da daraja. La yadkhulu minhu illa sadiqun, babu wanda ke shiga ta irin wannan kofan sai mai gaskiya wurin imanin shi, hadiqul qalbi kuma mai hazaka zuciya, mutadalli'un kuma wanda yake da kaman wato cikar dantsi min ilmi na ilimi. In gane ko? Ma'ana wanda alama an kaji an cewa na mutadalli'un ana nufin ka karɓa kenan, mai cikar dantsi. To shi wannan mai cikar dantsi ne wurin ilimi. Alil himmati, mai madaukakiyar himma, bi haythu yadkhulu fi ibadatin, ta inda zai shiga wata ibada, yadhfuru fiha, amma zai samu riba a cikin wannan ibadan, bi ibadatin shatta, da wasu wato bautan iri daban-daban. Wa zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan kuma wata farar Allah ce da yake ba da ita ga wanda ya so a cikin bayin shi. Mun gane ko? To wannan mashigar mun kare wato daga wannan mashigan. Ita wannan mashigan shine abubuwan da za su taso wa zuciya, abubuwan da za ka ji za su faɗo maka. To kuma mun faɗi cewa dama ita zuciya, in mun lura za mu ga zuciya kashi biyu ne ko? Ai zuciyar za ka cewa akwai ɓangaren dama, akwai ɓangaren hagu. Kuma ita zuciya dama a ƙa'idarta kakka yadda ya zama babu komai cikinta. Ka yi ƙoƙarin zuciyar nan ta cika da ilimi, ta cika kuma da shiriya. To shine shedan duk kokowar da zai yi sai dai ya yi ya baka. Amma in aka yi sakaci, ko da 'ya'yanka ne kai sakaci ka bar su haka, baka koyar da su ilimi ba, to shikenan za su tabbata cikin bata. Wannan ka'ida ce, haka za su tabbata. Mun fahimta ai ko? Shi yasa ka zama mai ƙoƙari wurin koyar da yaranka, wato yaranka ka koya musu karatun Qur'ani, su haddace shi, ka koya musu a ilimi na aƙida, yana da matuƙar muhimmanci sosai. Ka koya musu kuma ilimi na larabci, ka koyar da su fiqhu, wato su san fiqhu, abin da yake mai muhimmanci, ka koyar da su Qur'ani. Shi yasa kuka gani a majalisin da muke nan sai muka ba da ƙarfi kan Qur'ani. A iya Qur'ani tukuna, a iya karanta shi. In an iya karanta shi sai mu zo kuma mu dinga fassarawa. Fassarawa a taƙaice, mu iya fassara shi. Sai mu zo kuma mu ba da ƙarfi wajen littattafan aƙida, a fahimce su da kyau. Sannan sai mu zo mu ba da ƙarfi wajen wato koyon larabci. Ko malamai da muke ƙara ma ilimi na nan ɓangaren da muke yi kenan. Sai muka ba da ƙarfi wato yanzu wajen koyon littattafan aƙida, mu kuma zo mu ba da ƙarfi wajen koyon larabci, to sai kuma mu zo mu ba da ƙarfi wajen koyon fiƙihu. To da zarar an samu haka, ka riga ka ba mutum kayan aiki, shikenan sai ya ci gaba da tafiya, kuma ɓata ba za ta zo ta tarar da shi ba. To yanzu mun gama da wannan ɓangaren abubuwan da suke ɗarso zuciya. Inda za mu shiga yanzu sai kuma allafuzat, wato abubuwan da za a furta. Dama abin da ya tasiri cikin zuciya shi ke fitowa waje. To shi ma za mu ga bayanin da malam zai yi a nan wanda duk za a kiyaye ɗin. Shi wannan dama likitan zuciya ake ce mishi. Shi wannan malami ba, Ibnul Qayyim al-Jawziya. Lalle ne littafan shi suna da wannan tasirin wurin wato kusantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da fatan Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure kuma muna roƙonka ya rabbal alamin ka sauwaƙe mana fahimta. Duk abin da yake mai tsauri ka sauwaƙe mana fahimtar shi da kuma fahimtar da jama'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.